To a hakikanin gaskiya, duk wanda yake bibiyan abubuwa ya san cewa 'yan Izala sun taimaka ƙwarai da gaske gun karɓuwar wannan tafiya ko wannan manhaji na Ƙur'ani zalla a tsakanin al'ummarmu. Duk da cewa babban abin da suke cewa suna yi shine gusar da bid'a da tabbatar da sunna, kamar da yadda sunan yake a ɗaya daga cikin ƙungiyoyinsu, wato Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna. To amma ba su sani ba, hanyar da suke bi gun yin da'awarsu tana taimakawa ƙwarai gun kore mutane daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummarmu, al'ummar Hausawa, kowa ya sani cewa kafin zuwa wannan ƙungiya al'umma ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata ta gomashi da bala'in san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da wani abu wanda take so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da abin da take girmamawa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka ga tashin hankalinsu, to a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya zama wannan ƙungiyar ta zo ta yi amfani da wasu hadisai, wasu wanda na ƙarya ne, an tabbatar da cewa hadisan ƙarya ne, malamai sun tabbatar, wasu kuma wanda suke yi musu fassara irin fassarar su wanda suke amfani da su, suna nuna mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata kima irin kimar da al'ummar mu take bashi. Sannan bayan wannan, zan kawo misalan irin wannan a gaba insha Allah. Abu na biyu, al'ummar mu ko malaman mu a da suna da manhajin da suke bi gun koyar da al'umma. Wannan manhajin shine manhajin bawa fiqhu muhimmanci fiye da karatun hadisi, wanda dalilinsu shine shi fiqhu malamai ne suka zauna suka karanci Qur'ani, suka karanci hadisan, sai suka tattara fahimtar da suka yi a Qur'ani da hadisi, sai suka yi istinbadin ahkam wanda za su yi da al'umma, za su yi daidai da al'umma gaba ɗaya. Wato ahkam wanda suka danganci sallah, wanda suka danganci zakka, wanda suka danganci hajji, wanda suka danganci azumi, wanda suka danganci haƙoƙi kamar misali rabon gado da sauran abubuwan da dukkan al'umma suna buƙatar su, abin da ya danganci tsarki. So sai suka tattare wannan a cikin littattafan fiqhun, sai zamo malaman mu sun ɗauko sun ɗora mu akai suna koya mana, saboda sun san cewa a cikin hadisai akwai hadisin da idan mutum bai yi zurfi a ilimi ba baya buƙatar sa, kuma idan mutum ya mutu bai san wannan hadisin ba, babu abin da zai ragu da shi. Sai zamo kawai sun yi tarkizi akan waɗannan, ba dan wai ba su iya hadisai ba, a'a, sun iya hadisan kuma suna koyar da khasawa na ɗalibansu. Kuma duk hadisan da suke da iskalin nan wanda idan ammawa suka ji kai tsaye suke karyata su, suna da hanyar da suke yin bayani wadda za ka fahimci me ake nufi. Amma ƙungiyar nan tana zuwa kawai sai ta ce duk a daina karanta wancan fiƙo, a dawo karatun hadisi. Za ka samu mutum bai san farillan sallah ba, bai san farillan alwala ba, amma kuma yana ɗaukan Bukhari yana tafiya wani majalisi na wani malamin su ana karanta mai Bukhari. Yana ɗaukan Muslim yana tafiya wani majalisi na malamin su ana karanta mai Muslim, ko baki bai sani ba. A wannan karatun zai ji an ce misali mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tafi inda baya tamannin iyayensa shi su je. In an yi magana zai ce ai a hadisi ya ji, da sauran irin abubuwa wanda kowa ya san su. To sai zamo duk ta dalilin wannan manhajin da suka kawo sabo na karantarwa, duk sai suka rikita al'ummar mu, suka ɗimauta su. Ya zamo mutum yana karanta babban littafi amma bai iya ƙarami ba. Mutum yana karanta wasu abubuwa na rigima amma bai iya abin da ya zama farilla a kansa ba, abin da yake farilla na ainihin sa ma bai sani ba. Sannan idan ka duba zaka ga a da'awar tasu wanda suke amfani da ita gun sai sun rage kima Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun nuna wa jama'a cewa san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata kima sosai. Suna amfani da wasu hadisai wanda wasu na ƙarya ne, wasu kuma ba su fahimce su daidai ba, suna rushe ayoyin Qur'ani. Kamar misali a hadisin mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani cewa wannan hadisin na ƙarya ne, malamai sun faɗa, saboda hadisin ya ci karo da ayoyi na Alƙur'ani. Daga cikin ayoyin akwai ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, mu ba mai musu azaba ba ne ba har sai mun turo manzo. Kowa ya sani cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu girma alaihi assalam ba turo musu manzo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda mahaifinsa ya wafati yana ciki, ba a haife shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sanda mahaifiyarsa ta yi wafati bai kai shekara 10 ba sallallahu alaihi wasallam.
Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa wajen shekara ɗaruruwa ne. To wane ne annabinsu da aka aiko musu? To amma kawai sai aka samu wani hadisi wanda aka tabbatar cewa na ƙarya ne, ya ce suna wani gu wanda kowa baya fatan shi iyayensa su je, ko da ba mutanen kirki ba ne ba. Sai aka ce an kai iyayen annabi wannan gun. Sai aka riƙe waɗannan hadisan, duk da gashi a fili fa sun saba da Alkur'ani, aka ce dole a yi aiki da su, kuma dole ne a biya wa ammawa, kuma dole ne a faɗa, in baka faɗa ba ma a ji haushinka. To ta yaya mutane inda a riƙe Qur'ani zalla ta zo ba za su riƙe Alkur'anin ba? Sannan a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa duk irin laifin da kai mai, duk irin laifin da kai mai, idan har ka zo mai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shige ma gaba a gunsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yafi. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce su bayi yayin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka ya Rasulullah, za su nemi gafara Allah, sannan za ka shige musu gaba ka nema musu gafara Allah. Allah subhanahu wata'ala ya rantse ya ce za su samu Allah mai karɓar tubansu mai musu rahama. Amma kawai sai wani hadisi wanda kwata-kwata bai ci karo da wannan ayar ba, sai suka yi amfani da shi suka ce ba za a yi tawassuli da annabi ba. Duk da wannan ayar fa tana nuna cewa a yi tawassuli da annabi ne a fili, tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi yana da alfarma a gun Allah subhanahu wata'ala da zai shige gaba, Allah subhanahu wata'ala ya yi abu. Amma sai suka ce kwata-kwata ba za a yi tawassuli ba, saboda hadisi ya zo wanda dogon hadisi ne, dukkan ɗaliban ilimi sun san shi, wanda a ciki dai ake tabbatar da cewa ana yin tawassuli da ayyuka. Sai ya zamo sun riƙe hadisin, duk da cewa fa ba shi da alaka da cewa ka ai tawassuli da annabi, sai suka ce sun riƙe shi, ai ba a tawassuli da komai sai aiki. Aikin fa da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a cikin Alkur'ani cewa ko da aikinka Sayyidina Abubakar da Sayyidina ya kai na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda su ne sahabbai, su ne mafi girma a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da aikinka ya kai nasu, Allah ya ce zai rusa shi saboda ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammadu. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ku wanda kai imani, daga yau kar ku ƙara ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ku dinga bayyana faɗi gare shi kamar yadda shashin ku yake bayyana wa shashi. Kamar tambaya aka, Allah me zai faru? Sai ya ce aikin ku ne zai ɓaci ba ku sani ba. Wannan ayar ta sauka akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Irin aikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai rushe shi saboda ɗaga murya sama da murya Annabi Muhammadu. Amma yanzu kawai sai mutum ya zo ya ce ma ka yi tawassuli da aikinka, aikinka da baka da tabbas din cewa fa ya karbu, ka yi tawassuli da aikinka amma kar ka yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da suka ga cewa duk gashi nan a hadisan ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi tawassulin, sahabbai sun yi tawassuli, sai suka kawo wata sabuwar shubha, sai suka ce ai zaka iya tawassuli da Annabi amma in yana raye, bayan yi wafati ba za ka yi tawassuli da shi ba, ba za ka yi tawassuli da shi ba. Bayan ayat can bata nuna cewa fa idan Annabi ya wafati a daina tawassuli da shi ba. To ya mutane ba za su yarda da wannan sabuwar fikirar da ta zo ba? Sannan a cikin Alkur'ani in muka duba za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai alfarma ne a gunsa. Ko azaba Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ba zai yi ba in har akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin al'umma. Allah ya ce wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yawitina bi azabin alim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Rasulullah, ka ambaci yayin da suka ce idan wannan abin gaskiya ne daga gare ka, kai mana ruwan duwatsu ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, ba za mu yadda ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin kana cikin su. Ya Rasulullah, in dai akwai ka to ba zan yi azaba ba. Allah subhanahu wataala ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alfarma. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin suna istighfari. Amma kawai yanzu sai mutum ya zo ya ce ma kakka nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ba zai iya taimakon ka ba. Sai mutum ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, magana mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai amfanar da kai ba. Da sauran irin waɗannan miyagun maganganu da suke faɗa. Bayan gashi a nan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da amfani, saboda shi ba zai yi azaba ba. Da annabawa Allah subhanahu wataala ya yi wa al'ummatan su azaba ne suna nan akan idan su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ba zai yi azaba ba. Amma sai a ce ba a neman taimakonsa, Annabi sallam kansa ma wal iyazu billahi ba zai abin da suke faɗa ba amfani mai kama da haka, da maganganu masu nauyi da suke faɗa. Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya haɗe da mirinsa da damirin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A Larabci akwai tasniya, mutum biyu za a haɗe su a yi musu tasniya, wato za a raba su kenan, ya zamo an samu tasniya. Amma Allah subhanahu wataala sai ya haɗe damirinsa da na Annabi Muhammadu, ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ahaqqu an yurduhu, Allahu wa rasuluhu. In ni da kai ne mu biyu sai a ce an yurduhu ma, amma sai Allah subhanahu wataala ya ce an yurduhu. Amma yanzu sai ka samu wani da sunan tauhidi yana iya ƙoƙarinsa sai ya ga ya raba Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya fikirar yan Qur'aniyun ba za ta dinga karbuwa ba? A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin cewa sahabbai suna cewa hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Amma yanzu kawai sai aka samu wasu suna cewa in ka tashi za ka yi addu'a ka cire sunan Annabi Muhammadu, ka ce hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi kawai. Yaya mutane ba za su yarda da fikirar Qur'aniyun ba?
Da waɗanda suke da fikira irin na Ibn Taymiyyah. To wajibi ne irin waɗannan abubuwa in sun taso, hatta waɗanda suke bi salafiyan ne, a wanda suke tafiyan nasa ne, mun san muna faɗan maganganu ta ne muku nauyi, kuna ji ba daɗi, amma ku yi haƙuri. Haka gaskiya take, gaskiya tana da ɗaci, idan kun karɓa zai amfane ku, zai amfane ku. Hakikanin gaskiya mutumin nan ya cutar da musulunci, ya cutar da musulmai, ya cutar da da'awa a ɓangaren addinin musulunci. Wannan shine gaskiyan abin da yake akwai, shine kuma abin da malamai na Allah waɗanda suka rayu da shi da waɗanda suka zo bayansa suka rubuta a cikin littattafansu. Za mu ci gaba da kawo muku, za ku yi ta gani ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan ina da saƙo ɗaya biyu da nake so in isar. Saƙona na farko da nake so in isar shine, alhamdulillahi, dan a gane wannan abun ba muna yi ne bisa ta'assubanci ko bisa son zuciya ko bisa kaza ba, babu, babu. Ibn Taymiyyah nan da gaske ne bai da wata kima a musulunci, bai da kima a musulunci, ko ajiye shi. Za a ga irin ƙoƙarin haɗin kai da ake nema a yi, wanda in an ce haɗin kan nan fa ba ana nufin ka bar salafiyancin ka ba, ka bar kin annabi da kake yi, ba ana nufin ni kuma in bar san annabi da nake a mazauni na masoya annabi ba, ko in bar hanyar bayin Allah ɗariƙan nan, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, zaka iya tsayuwa a ƙungiyanka na kin annabinka, muna addu'an Allah ya shirye ka, kai salafiyancinka, mu mu tsaya muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗariƙancin mu. Amma kuma haka zai iya jawowa a samu taqarub akan waɗansu abubuwa makusanta, wanda waɗannan abubuwan kana kan ra'ayinka ina kan nawa, la yufsidu fil wuddi qadiyya. Abin da zai gwada muku haka yau abin da ya faru a Abuja ko a Kaduna ne, kun ga taron da Profesa Makari yayi ya ƙarƙashin Kafilatul Muhabba, ya gayyaci Dr. Ahmad Abubakar Mahamudu Gumi, ya halarci wannan taron, ya zo ya zauna kuma ya yi musharaka, ya yi bayanai masu amfani, kuma yana kira a zo a haɗa kai. To kaga wannan irin abin abu ne mai amfani, ba zai ki wannan ba, wanda zai ki wannan. Abin da Dr. Ahmad Gumi ɗin nan yayi abu ne mai kyau, zuwa ya kira a haɗa kai, musulmai su haɗa kai, yana izalancinsa, muna ɗariƙancinmu, yana salafiyancinsa da wahabiyancinsa, muna sunnan mu, wannan ba wani abu ba ne. La ba'as ala zalik, za a iya haɗuwa, wannan ba matsala ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan ya jama'ar annabi, mu fahimci wannan, za a iya samun taƙarub tare da bambancin ra'ayoyi. To wannan abun muna murna da shi, kuma muna kira yan uwa sauran salafiyan da su wahabiyawan waɗanda suke tafiya ƙarƙashin tutan kin annabi, su ma za su iya yin wannan abun, su fahimta, za su iya zuwa a haɗu a yi waɗansu abubuwan da suka haɗa mu. Gurin da kake ganin dole sai ka yi nasiha, in ba ka son a maka nasiha mai zafi, to kai nasihar da ta dace, ka faɗa ka ce nan gurin ɓata ne, kaza kai kana ganin sa ɓata ne, cikin girmamawa da darajantawa, amma ba da munafurci da soki burutsu, ka soki malaman wasu ta yadda an zo an kaftawa malaminka, kai ma kuma sai ka dinga ganin wannan abin an taɓa ka. Wannan ya kamata mu kiyaye, mu ji tsoron Allah akan wannan abin. Wannan shine kadiya ɗaya da nake so, kadiya na farko da nake son na yi magana a kai. Kadiya na biyu da nake son zan yi magana a kai, jiya mun yi karatu halka na farko, Ibn Taymiyya a mahangan malaman musulunci. Na karanta wata magana ta Ibn Taymiyya daga cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, wanda maganan ma ta zo ba iya Majmu'ul Fatawa ba, ta zo a littattafansa da yawa, da Ibn Taymiyya yake nuna cewa wani aljani yana iya kwaikwayansa ya zamanto Ibn Taymiyya, har ya je yana raba wa mutane alewa, yana taimakan su, yana kaza, yana cewa shine Ibn Taymiyya. Shi kuma Ibn Taymiyya yana gidan kurkuku, ashe aljani ne ya fito ya mai da kansa Ibn Taymiyya. Na karanta wannan magana. Magana na biyu, na karanta a cikin Majmu'ul Fatawa din yanda Ibn Taymiyya ya faɗa ƙarara da bakinsa, ya ce shedan yana iya mai da kansa Ibn Taymiyya. Zaka iya ganin shedan ya zo maka a sifan Ibn Taymiyya, sai shedan ya ce maka shine Ibn Taymiyya, har ma ya zo maka yana tafiya a cikin iska, yana yawo fu haka. Shedan ne amma kuma Ibn Taymiyya. Shi Ibn Taymiyan shi yake faɗan haka da bakinsa, shi ya ba da shaidan wannan abin da bakinsa, ba daga Jawahirul Ma'ani na ciro ba, daga Majmu'ul Fatawa. Abin mamaki, sai nake samun labari wai an ce yau akwai wasu manya-manya daga cikin malaman salafiyan, an gan shi ya tara wasu mutane yana cewa wallahi, yana rantsuwa, yana rantsuwa fa. Abu na buɗe shafi na karanta da juzi da shafi, yana rantsuwa, wallahi wannan abin da na faɗa ƙarya ne, bayi cikin Majmu'ul Fatawa. Ya tara goga'unsu suna cewa gaskiya ne malam, gaskiya ne abin da ya faɗa, mun san sharri ne na yan ɗariƙa. Ka sa haka suke gaya mana, suna cewa yan bidiya dillalan sharri, ba haka suke ce mana ba? Ma'ana wai sharri muka yi musu wannan abin da Ibn Taymiyya ya faɗa. To ina gaya muku, ku masu sauraron sa, ku ji tsoron Allah, ku girmama hankalinku, ku tausaya wa kanku, ku je ku duba wannan abin da na gaya wa Ibn Taymiyyan. Ibn Taymiyya ya ce shedan yana mai da kansa kaman Ibn Taymiyya, ko bai faɗa ba? Ku je ku duba don girman Allah, ku duba ku gani. In babu, ku zo ku ƙaryata. In akwai kuma, ku wurgar da Ibn Taymiyya, ku wurgar da wannan mutumin. Ibn Taymiyan nan ku ba kuke cewa ku ɗin nan fa. Kuma ni abin da yake ban takaici, kaga wazansu an yi magana kai ta kumbura kumbura, kai ta zagi. Ba zagi za ka yi ba ya sayyadi. Littafin da aka karanta ne babu, abin da aka karanta ne babu. Ibn Taymiyya ya ce shedan yana komawa shi, shine babu. In babu, in dai kana gari, dalla ka zo ka ce mu nuna maka, za mu nuna maka wannan abin akwai shi. Ba jin haushi za ka yi, ka ji haushi ka je ka ɗauko riga na, gashi nan na sa shi da singileti. Singiletin kake so ka gani, za ka ƙara ganin ta, za ka ganta, babu komai. Kuma a cikin karatun nan zan gwada maka shi ma yanda Ibnu Taymiyya shi ma an cire mai rigan, an dake shi, an ɗora shi akan jaki. Singiletin nan da Allah in kuna sha'awanta, wallahi ni rataye ta ne, ta zamanto babban abaya. Me yasa kuke haka salafiya? Do Allah do annabi, do Allah do annabi. Na gaya maka, in kana son gani na da singileti, akwai singileti na yana nan. In na je filin ƙwallo ka zo zaka gani. Yanzu batun karatu ake yi, ku kwantar da hankalinku. Ba an bata maka rai ka je ka ɗauko ni na sa singileti ba, ba damuwa, ba damuwa. Ai na ka ɗauko ni na sa singileti zai goge abin da na faɗa, zai goge abin da na faɗa. Ni fa singileti ne aka cire min. Kai ba akwai malamin ka da wani bindige shi aka yi. To da ni da kai, da ni da shi, waye yafi? A shi Ibnu Taymiyya akan jaki aka dora shi, aka zane shi, aka yi mai bulala, aka kuma ce dole ya canza aqidansa, kuma ya canza. Ibn al-Qayyim akan jaki aka dora shi, aka zane shi, aka yi mai bulala. Ibn Kasir akan jaki aka dora shi, aka zane shi, aka yi mai bulala, aka ce canza aqidansa. Almizi akan jaki aka dora shi, aka zane shi, aka ce canza bulala. Sai ni ne kaso singileti nasa tana cikin nan ma yanzu ga ta nan tana ciki. Sai menene? Magana ɗaya ake so kai kawai, karatun da aka biya maka akwai shi ko babu? Ba kai ta fushi ka rasa abin da aka ɗauko, ka ɗauko ka ce ga hotonsa da singileti, sai me? So what? Singileti. Da Allah da annabi ku tausaya wa kanku. Magana ta ilimi ake, ba shirme da ƙuruci ake ba. Ballantana ka je gefe wani sunan ka a ce maka profesa, ka tara mutane, wallahi tallahi ƙarya ne, babu shi a cikin Majmu'ul Fatawa. Wallahi akwai, wallahi tallahi akwai, akwai, ina gaya maka akwai, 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 wallahi akwai. Ibnu Taymiyya ya ce shedan yana komawa shi, akwai shi. Wanda yake inkari ya zo mu nuna masa. Kun san ba ma ƙarya, mun taɓa muku ƙarya muka ce muku je ku duba, kuka duba kuka ga babu? Da har za ku zo ku tara mutane kuna wautar da su, kuna musu ƙarya, kuna cewa ba haka muka ba mu faɗa daidai ba. Kun taɓa dubawa mun ce akwai? Da kun kama mu ai, da kun kama mu. To wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, saƙon da nake son zan isar. Wannan yana ta daɗa jaddada wa 'yan uwa. Abin da ya sa bai ma kamata in faɗi wannan maganan ba, amma dai muna faɗa saboda kawai sauke nauyi. Ba mu da wani maslaha cikin Ibnu Taymiyya mu ɗauko shi muna magana a kansa. Ibnu Taymiyya banzan wofi, banzan bazara ya fi mana shi, ba mu buƙatansa.
Ba mu da wani hikima cikin maganarsa, amma me yasa shine muke gaya wa 'yan uwa, idan ka zo ka ɗauko shi abin da aka yi shekara 40 ana yi mana, shekara 40 baya an kafarta iyayenmu, an mushrikantar da su, an ce musu yan bidi'a ne da kakanninmu, an ci mutuncinsu, an zage su, an zagi Shehu Tijjani, an zagi Shehu Ibrahim. Duk wannan buwayar da yau makiya manzon Allah suka samu, suke ganin sun yi tseko, sun kafarsu ta yi kwari a addini, ba da wani abu suka samu wannan abu. Mutunci da zagin iyayenmu da kafarta su. Sarki goma zamani goma, ba yanda za a yi yanzu mu kuma muna ji muna gani muna da kuma abin faɗa. Allah ya ba mu karatun mun iya, ya ba mu abin da za mu faɗa ɗin kawai shikenan, sai mu ja mu yi shiru muna kallon ka, ka kafirta Shehu Tijjani, ka kafirta Shehu Ibrahim. Na taso zan tare sai a taso a ce mun in je in koyi ruhul adab, ruhul adabin da tun ina ciki ake rera shi muna ji. Ruhul adabi mun ji shi, mun iya, mun karanta, mun fahimce shi, mun lakance shi. Yau da mutanen nan a babin ilimi suke, in za su ɗauko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim su warware shi a ilmance ba matsala. To amma a jahilce suke yi. Kuma wai yau ya zama tashin hankali, kai kuna da iko ku yi magana akan shehun kowa, ku ba za a iya magana akan shehun ku ba. Wani irin rashin adalci ne wannan? Yanzu an yi mana adalci mun yaga. To mu abin da muke gaya wa 'yan uwa, gaskiya ɗaya ce babu canji. Wallahi tallahi abu ɗaya, kar ka zagi shehunansu haka kurum. Shehunansu suna zaune lafiya, ba su taɓa maka Shehu Tijjani ba, su taɓa Shehu Ibrahim ba, ba su taɓa shehin ka ba. Ba ruwanka, ka ja baki ka shiru, ka bar su su riƙe su yi imani da abin da suka yi, ba ruwanmu da su. In sun ga dama su bauta wa Ibnu Taymiyya, su ɗauke shi annabin su, su yi wannan, duk damuwansu ne, ba mu da matsala. Illa iyaka mun ga dama mu yi wa'azi. Amma matsala ɗaya nan yanda ƙurar take, duk wanda ya zagi shehunka ya ci masa mutunci, kuma kana da abin da zaka kare kai shiru, to ka ha'inci kanka, kuma ka sani mutanen nan ba za su taɓa yadda da kai ba. Yana ɗaya daga cikin usulubinsu da murawaga, duk wani sabon daƙiƙi da ya fito daga cikinsu, in dai ka samu wani sabon daƙiƙi yana fitowa daga cikinsu, abin da zai fara yi zaka ji ya ce wallahi yan ɗariƙa yan uwanmu ne, muna son su, muna kaza. Ku ɗauki wani mutum a nan Kaduna, a Kaduna yake ko Abuja, wani mai suna something Ibrahim. Ai kun ga haka ya fara fitowa, ni zan yi sallah a bayan ɗariƙa, ba zan yi sallah a bayan yan shi'a ba, yan ɗariƙa yan kaza kaza kaza. Kun ga da ya samu abin da yake so, ba gashi yanzu ya fara rikidewa yana komawa asalinsa ba, yana sako Shehu Ibrahim, yana zagi, yana cin mutuncin Shehu Tijjani. Sai sa muke faɗa, ko kaji sun sassauta maka murya, ka ba a hankali, ka ba a baya. Me ya koro su suka zo suna kwantar maka da kai? Ka ba a baya. Waɗannan mutanen mun san su fiye da yadda suka san kansu fa. Ba addini ba ne a gaban su, ba annabi ba ne a gaban su, ba Qur'ani ba ne a gaban su, ba Allah ba ne a gaban su. Da haka mutanen mu a ba a hankali, a nutsu, kar ku dinga ruɗa, ai wane ya yabi kaza, ya ce kaza. Shi da ya yabe ka yau, gobe shi zai zama maka aladdul khisam, zai zama to maka babban maki. To wajibi mu tafi idan mu a buɗe, mu tafi idan mu a buɗe. Babu yanda za a yi ka zo ka zagi Shehu Tijjani in ce kai da ka zagi Shehu Tijjani zan ja gefe in maka wa'azi. Ba wa'azi zan maka ba, Ibnu Taymiyya zan feɗe sai ka ja jikinka. Ibnu Taymiyya zan dagargaje shi wallahi. Ba wani zance a wannan magana ta gaskiya, kuma a ilmance kaman yanzu yanda za mu karanta. Kaga dama ka yadda, kaga dama kar ka yadda, wannan ruwanka. Da haka jama'a haka za a tafi. Taɓa ni in taɓa ka, ƙyale ni in ƙyale ka. Wannan shine magana kawai, ba wani zance akan haka. Ba hankalinku zai tashi ba, in hankalinku firo zai iya koma sama. Wallahi tallahi ba abin da zai hana ba za mu taɓa ku ba in kun taɓa shehunanmu. Wannan ka'ida haka za ta yi ta tafiya. Wannan sunna ce ta Allah, sunna ce ta rayuwa. Yawa kuma dai alhamdulillah a fannin ilimi dai kun gaza, kun san mu ba sannun ku ba ne. Dan duk waɗannan ganci daktawa na professor a dai wannan fannin dai, Allah na tuba, ba za ka ce ka san komai ba, amma dai a wannan fannin sai kun yi shiru, sai kun kawaita, kun san an fi ku. Yawwa, da haka wannan shine magana. Ibnu Taymiyya, an ce Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya banza, Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya kai a wajen ka shehul Islami ne, ni kuma a waje na banzan bazara ne. Kai haƙuri, banzan bazara ne. Na fi tunanin takalmin da zan sa da ƙuran da yake cikin takalmi na kan Ibnu Taymiyya. To mu je karatu yau yan uwa, daga cikin manya-manyan malaman musulunci gashi za mu kawo ɗaya wanda suka yi magana akan Ibnu Taymiyya.
Shi ma ba Batijjani ba ne, ya rayu da Ibn Taymiyya, ya san Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya rayu da shi, ya san kuma Ibn Taymiyya ya san shi. Za ma ka ji har me Ibn Taymiyya yake faɗa a kansa. Wannan babban malamin da za mu yi magana a kansa, bari mu gani ko malamai biyu ko uku mu kawo. Shine malami na farko za mu yi magana, me za ka ji ra'ayinsa akan Ibn Taymiyya. Ka fahimci ba mu ne muke kallon Ibn Taymiyya a mazaunin banza wofi ba. Bari ka ji. Wannan malamin shine al-Imamu Al-Hafizu Qadil Qudati, babban jagora, hafizi, alƙalin alƙalai, a Sheikh Taqiyuddin Ali ibn Abdul Kafi bin Ali al-Ansari As-Subki Ash-Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 756. Kaga Ibn Taymiyyah ya rasu 728 ne, shi kuma ya rasu 756. Wannan babban malami, domin yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi wa Ibn Taymiyyah raddi kaca kaca, duk motsin da Ibn Taymiyyah zai yi, zai bi shi ya bankaɗo mai littafi. Ya rubuta littafi mai suna Shifa'us Siqam fi Ziyarati Khairil Anam, a ciki yayi wa Ibn Taymiyyah raddi. Ya rubuta littafi mai suna Ad-Durratul Mudi'a fi Raddi ala Ibn Taymiyyah, ya rubuta wannan littafin, yana da gargajancin Ibn Taymiyyah. Ya rubuta littafi mai suna Al-I'tibar bi Baqa'il Jannati wan Nar, saboda Ibn Taymiyyah yana da aqidan cewa wuta za ta ƙare, yana da aqidan wuta za ta ƙare. Sannan ya rubuta littafi mai suna Shannil Gharat ala man Ankara Safarar Ziyara, yayi wa Ibn Taymiyyah raddi na cewa kar a ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta littafi mai suna An-Nazarul Muhaqqiq fil Half bit Talaq al Mu'alliq. Ya rubuta kuma littafi mai suna Naqdul Ijma' wal Iftiraq fi Masail al Imani wat Talaq, da sauran littattafai wanda yayi a ciki yayi wa Ibn Taymiyyah raddi kurare da dama. Ba dan dariƙa ba ne, ya ga Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya gan shi, ya san Ibn Taymiyyah. Domin ka san ana wannan maganar shine sai ka ga wani gauɗi, wani wawa wanda bai yi karatu ba daga cikin su waɗanda suke kiran kansu jagororin salafiya. Kawai kana nan gauɗi, ba kai karatu ba, baka san komai ba, an ce Subki, sai ka taso, ai Subki abin Ibn Taymiyyah ne, makiyansa ne, dama kaza kaza. To barka ji, barka ji ka san waye Subki. In mun gaya maka waye Subki daga bakin Ibn Taymiyyah, daga bakin almajiran Ibn Taymiyyah, sannan sai mu gaya maka kuma me Subki ya ce akan Ibn Zahabi. Zahabi kowa ya san Zahabi yana da alaƙa da Ibn Taymiyyah, yana da kusanci da Ibn Taymiyyah. Zaka iya cewa Zahabi, wasu suna cewa almajiri Ibn Taymiyyah, to mu bar shi almajiri Ibn Taymiyyah sun faɗa. To bari ku ji me Zahabi ya rayu, wanda ya rayu da Subkin, da shi da Subki da Ibn Taymiyyah duk zamanin su ɗaya. Bari ku ji me Zahabi yake cewa. Yace shine alqadi al-imamu al-allama, shine alƙalin nan jagora, babban malami, al-faqihi faqihi, al-muhaddith malamin hadisi, al-hafiz Fakhruddin Fakhrul ulama'i Taqiyuddin Abul Hasan Subki. Yace wa kana sadiqan. Imamu Zahabi ya ce al-Imamu Subki sadiqan mai gaskiya ne, mutathabbitan wanda yake tabbata akan gaskiya, khayyiran dayyinan mutum ne mai yawan alkhairi, mai addini, mutawadi'an mai yawan tawadi'u, hasanu sumti mai yawan shuru, yana da kyan shuru, min au'iyatil ilimi yana daga cikin rumbun ilimi. Al-Imamu Subki inji Az-Zahabi ya ce yana daga cikin rumbun ilimi. Yadril fiqha ya san fiqhu, wa yuqarriruhu yana tabbatar da fiqihu, wa ilmal hadisi ya san ilimin hadisi, wa yuharriruhu malam yana ware tsaki da tsaba a cikin ilimin hadisi, wal usula wa yaqra'uha ya san usul kuma yana karanta usul, wal arabiyyata wa yuhaqqiquha ya san larabci yana tabbatar da.